Baya daga cikin sharaɗin umarni da alkhairi da hani da mummunan aiki sai in mutum baya yi kafin ya yi wa'azi a kai. Ko giya yake sha yake tafiya ya ce muku ku tashi ku yi sallah, ku tashi ku yi sallah. Duk wanda ka ji ana maganan Allah, ana kiran mutane zuwa ga Allah, na cewa to ai ko ɗin ma kaza, to abin ne yake taɓa mishi rai. Maganan Allah ne bai so. Maganan Allah ne bai so. A musulunci ko shaidan ne ya gaya ma gaskiya, ka karɓi gaskiyar, ka bar shi da shaidancinsa. Amma wani ya gaya ma gaskiya ka tunzura kana faɗa, wai kana cewa ku ɗin ma ai ba ku gyara ba. A'a, wa'azin ne yake taɓa maka rai ba ka so. Wa'azin ne. Allah ai ya faɗa. Oh, ikon Allah. Ya ce wa idha dhukira Allahu wahdahu ishma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah.
وإذا ذكر الله الذين لا يؤمنون بالآخرة وإذا ذكر الذين من دونه إذا هم يستبشرون.
Allah ya ce wa idha dhukira Allahu wahdahu, idan aka ambaci Allah shi kadai, aka ce a kadaita Allah da bauta, abi Allah, ayi da'a ma Allah, ayi da'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, aka ambaci ayoyin Alqur'ani, Allah ya ce ishma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah, sai tsikar jikin waɗanda ba su yi imani da lahira ba sai ya kaɗu, sai su harzuka, inji Allah. Ana maganan Allah, Allah ce za su harzuka. Wa idza dhukira alladhina min dunihi, amma in aka yi ta ɗauko taɗi wani wadda ba Allah ba, wani abu na holewar rayuwar duniya, wani abu na morewar rayuwar duniya, idza hum yastabshirun, Allah ce sai ka gansu a cikin nishaɗi. Ko ƙwallo ake kallo, inda zaka ce a tashi ayi sallah sai ransa ya ɓaci. Idan fim suke kallo, in an ce lokacin sallah sai ransa ya ɓaci. Wa idza dhukira alladhina min dunihi, amma in wani abu ake taɗi ba Allah ba, wani abu aka ambata ba Allah ba, idza hum yastabshirun, Allah ce sai ka gansu a cikin nishaɗi da walwala. In mutum ya samu kansa a haka, taɓewa ta taɓe. A ce a yi maganan Alƙur'ani ranka ya ɓaci, a yi maganan addini ranka ya ɓaci, a yi maganan Allah, a yi maganan lahira ka tunzura ka fara faɗa. Wa idza dhukira Allah, Allah ya ce idan aka ambaci Allah wahdahu shi kadai, aka ambaci sunan Allah, aka yi umarni a kadaita Allah da bauta, aka yi umarni a bi Allah, a bi dokokin Allah, ishma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah, Allah ce waɗanda ba su yi imani da lahira ba sai su tunzura, sai kaga sun kaɗu. Wa idza dhukira alladhina min dunihi, amma in wani abu ba Allah ba ake magana, idza hum yastabshirun, za gansu a cikin nishadi da walwala. Su kuma bayin Allah, Allah sai ya ce Allahu nazzala ahsanal hadithi kitaban mutashabiha.
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثانية تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله.
Allahu akbar. Alqur'ani. Dhalika hudallahi yahdi bihi man yasha.
ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد.
Allah ya ce Allahu nazzala ahsanal hadithi, Allah shine ya saukar da mafi kyawun zance, shine Alqur'ani. Duk wata magana a duniya da za a yi, mafi kyanta Alqur'ani. Duk wata shari'a a nuna maka abin da ya dace ko a duniya ne, mafi dacewan abin da za a nusar da kai da shi Alqur'ani. Allahu nazzala ahsanal hadisi, Allah shine ya saukar da mafi kyawun magana, kitaban mutashabiha, littafi ne da sashinsa yake kama da sashi. Albarkan da ke ciki, abin da ke cikin Ali Imrana shi yake cikin suratul Zumar. Fasahar da take cikin wannan sashin shine a wannan sashin.
Albarkan da ke wannan sashin shine a wannan sashin. Mathaniya kuma littafi ne da ake maimaita tilawarsa. Waɗansu malamai suka ce littafi ne da ake ambaton komai nau'i biyunsa. In an yi maganan wuta, a yi maganan aljanna. In an yi maganan mutanen kirki, a yi maganan mutanen banza. In an yi maganan kaza, a yi maganan kaza. Taqsha'irru minhu juludul ladina yakshawna rabbahum. Allah ya ce fatun masu tsoron ubangijinsu suna jin alqur'ani. Allah ya ce sai tsikan jikinsu ya tashi. Thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah. Allah ya ce sai fatun sai su yi sanyi, jikinsu sai ya mutu, zuciyar sai ta yi sanyi, sai kuma su koma ambaton Allah. Kaga wadda su wa'azi yake gyara su. Amin. Allahu nazzala ahsanal hadithi kitaban mutashabihan mathaniya taqsha'irru minhu juludul ladina yakshawna rabbahum. Fatun waɗanda suke tsoron ubangijinsu yakan kaɗu in sun ji alkur'ani, sai su razana. Thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah. Sai fatun sai su yi sanyi, zukatan sai su yi sanyi, sai kuma su je su riƙe Allah, sai su riƙe ambaton Allah, sai su riƙe addinin Allah. Allah ce zalika hudallahi yahdi bihi man yasha. Allah ce to wannan shari'a ce ta Allah wanda yake shiryar da wanda yake so. Ka ji wa'azi ka koma zuwa ga Allah. Annabi ya ba da labarin waɗannan mutane uku da suka yi tafiya. Ɗaya daga cikinsu sanadiyar tsiransa zina ya tashi zai yi, wadda zai yi zina da ita ta ce mishi ka ji tsoron Allah. Ya ce na ji tsoron Allah. To inda irin waɗannan ne ba ta zai kin fi ni sanin Allah ne? Thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah. Allah ce zalika hudallahi yahdi bihi man yasha. Wannan shari'a ce ta Allah da yake shiryas da wanda yake so. Shari'a ce. Ka ji wa'azi ka yi kuka, ka ji wa'azi ka koma zuwa ga Allah, a faɗi laifinka ka gyara. Wa man yudlilillahu fama lahu min had. Allah ce duk wanda Allah ya batar da shi ba mai shirye da shi. A farkon suratul Anfal ma haka Allah ya faɗa. Innamal mu'minuna allazina idza dhukira Allah wajilat qulubuhum.
إذا وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون.
Allah ya ce innamal mu'minuna, iyakar mu'minai, suwaye mu'minai? Allah ya ce to su ne kawai allazina idza dhukira Allah, wadda in aka ambaci Allah, suka ji alqur'ani, suka ji wa'azi, suka ji sunna ta annabi sallallahu alaihi wasallam, wajilat qulubuhum, zukatansu sai su kada. Wajilat qulubuhum, alladhina idza dhukira Allah wajilat qulubuhum, sai zuciyar ta kidme ta firgita. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu, in an karanta musu ayoyin Allah, zadatuhum imana, sai kara musu imani. Wa ala rabbihim yatawakkalun, Allah ce sai su koma su dogara ga Allah. Duk lokacin da ka ji wai za a ambaci Allah ka tunzura ranka ya ɓaci, to da wa kake yi? Duk lokacin da ka ji ana wa'azi, inda so samu ne ka dinga neman inda ake wa'azin abin da kake yi. Inda za a ce ka zaɓi wa'azi, to ka dinga zaɓen inda da a yi wa'azi a kan laifinka. Kar ka ji zafi, a faɗa ka ji, a faɗa ka ji, a faɗa ka ji. To rashin girmama Allah ne, watsi da shari'ar Allah, watsi da dokokin Allah. Akwai wadda duk abin da za a faɗa, duk abin da za a faɗa, in dai akan abi Allah ne, sai ya yi suka, sai ya yi suka. Ko wadda bayi bin Allah ne ya maka wa'azi da ayoyin Allah, ka ɗauka. Ai kowa shi kaɗai za a tsaye da shi a mai hisabi. Shi mai wa'azin in bai yi aiki da wa'azin ba, ai wa kansa ya yi wa, wa kansa ya yi wa. Kai ka ɗauka ka yi amfani da shi. Amma ka ce shi don bai yi amfani da shi ba ya zama wa'azi lalatacce ko wa'azin banza, ba za ka saurara ba ko ba za ka yi aiki da shi ba, kai ma ka cuci kanka. Jama'a mun fahimta?
Idh qalu ma anzalallahu ala basharin min shay. Suka kore, suka ce ƙarya ne, Allah bai saukar mu wani ɗan adam wani abu na wahayi ba. Duk wanda ya ce Allah ya yi mishi wahayi, ko wani ya ce Allah ya ma wani wahayi daga cikin manzanni ko annabawan Allah, suka ce ƙarya ne. Ƙul, Allah sai ya ce ka ce musu, man anzala alkitaba alladhi ja'a bihi Musa, to waye ya zo da littafin da man anzala alkitaba alladhi ja'a bihi Musa, waye saukar da littafin da Annabi Musa ya zo da shi? Domin waɗansu malaman tafsiri sun ce wani ba Yahude annabi ya titse, suna magana suna magana sai ya karyata Alkur'ani, sai ya karyata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sai ya ce mishi, ina gama ka da wadda ya saukar da Attaura ma Annabi Musa, baka samu kaza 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 a cikin Attaura ba? Sai abin ya bashi mamaki, sai ya ga in ya amsa to ya tilasta ma kansa karɓan shari'a. Sai ya kore ya ce ƙarya ne ma duk wani manzo da annabi da ya zo ya ce Allah ya aiko shi ƙarya ne. Kasan ai akwai masu haka. E mutum in ya ga gaskiya, maimakon ya karɓi gaskiyar sai ya tunkuɗe ta gaba ɗaya, sai ya yi musu. Sauran waɗanda suke tare da shi Yahudawa suka ce, a Allah gafarta malam, mun gani mana a cikin Attaura. Ita gaskiya ba a iya rufe ta. In ga mutumin da yake so ya ɓoye gaskiya, ɓata lokacinsa yake, ɓata lokacinsa yake. Sunnar Allah ce da ba ta canzawa, ba wadda ya isa duk ƙarfinsa ya rufe gaskiya. Sai dai ka ɓata lokacinka, sai dai ka ɓata lokacinka. Kuma ba wadda ya isa ya faɗa da gaskiya, ita kaɗai gayya ce, ita kaɗai gayya ce. Ba wadda ya isa ya faɗa da gaskiya. In ba da ka yi ba kawai ka kauce, amma ka ce wai da ka hana gaskiya ta wuce, ba a taɓa yi ba, ba a taɓa yi ba, ba a taɓa yi ba.